Haba Alhaji.
Hajiya, yanzu saboda Allah kina ganin wannan tarbiyyar da ke ba yaran na cikin gidan nan ya yi daidai da tsarin abin da addini Musulunci ya koya mana?
Haba Alhaji, wani tarbiyya ne nake ba su da kace bai daidai da addinin Musulunci ba? Yaran nan su kaɗai ne fa da mu, ba mu da wasu bayansu, kuma akwai wadata. Daidai gwargwado su ma su ji daɗin rayuwarsu.
To, ni ba burina ba ne in shigo cikin gidan in ga suna waɗansu harkoki daban ko waɗansu ayyuka daban ba tarbiyyar da muka nuna musu ba.
Kai haƙuri, zan gyara. Ga minerals da ruwa na ka maka, ko ɗaya baka sha ba.
Ni yanzu wannan ba shi ne ke gabana ba. Hajiya, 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 na kira ki uku. Shin ni a tunanina waɗannan yaran anya ba wulaƙanta samarin suke ba idan sun zo wajensu?
To Alhaji, ka san da ni babin su zuwa gurin samarin nan taɗi nake yi ba. In sun zo sai su fita su je su same su. Ba zan iya ganewa me suke faɗa musu ba.
To, ko da suke amma sun yi wulakancin bariya ba za ta yi gudu yadda ta yi ba. In za ki gyara daga ke har su ku gyara. In kuma kun ce ba za ku gyara ba, kuna ji kuna ga za su zo ba kwana ɗaya biyu uku ba, wani ko kwana ɗaya ma ba zai zo ba ta ga fuskan shi. Wallahi ku gyara halayyarku da rayuwarku. Wannan wani irin shashanci ne, wani irin shirman banza ne. Kuna zaune dukkaninku ba da ba ku tashi ku abin da ke gabanku ba.
Dad, wani irin nauyi ne kuma akan mu?
Kina so ku gaya min cewa bayan na fita na bar ku nan zaune, kun tashi kun yi sallah?
Oh, dama mun jira muke kuɗi ta sai mu haɗa da biyu.
Ku haɗa sallah gaba ɗaya?
Alhaji, na ka tsaya ne a kansu, da alama kamar sun yi laifi ne ko?
Ai ga sanan ki tambaye su. Ba wani abu nake musu magana face illa bana lokacin sallah ya kamata ta tashi sai sallah.
Momi, za mu yi, lokaci bai ƙure ba. Dad, ka yi haƙuri, za mu yi sallah.
To ka ji Alhaji, sun ce za su yi in sun tafi. Wai ni Alhaji ban san meye dalilin da yasa kake yawan takura ma yaran nan ba. Yaran nan fa yanci ne da su. Amma ba ka da abokanan faɗa wai sai yaran nan. Ka takura musu, ka takura ma rayuwarsu. Zamanin nan na yanzu yara su ma Allah ya sa suna da yancin kansu.
Ku tashi ku sallah. In dai wannan ita ce takurawa.
Kuwa Alhaji yana ji da Fahad. To yanda yake zama da Fahad ya hana shi fita, idan Fahad ya aure ya zai yi kenan? Na san Fahad ya aure ma ba zai dai ku zauna gida ɗaya tare da shi ba. Dole ya je kama ya nemi gidansa daban.
Ina Fahad ya gana aure wanda ma ko budurwa ma ba shi da shi?
Wato da kika yi maganan auren nan sai kika sa na tuno da wani abu. Hajiya, me zai hana mu haɗa auren Fahad ya zo ya nemi ɗaya daga cikin yaran gidan nan?
Amma fa kin fito da wata shawara mai muhimmanci. Na ga kina so ki ƙara ƙulla zumunci tsakanin ni da ke. Ai maganan ki yayi daidai. Wace kike ganin zai zaɓa daga cikin su?
Ai ba mu za mu zaɓan masa ba. Zuwa zai ya zo ya same su wanda muka ga cewa sun fi shaƙuwa da shi da ita. Kin ga daga nan za mu gane wacce ya fi so.
Ai maganan ki yayi daidai.
Ka ji ki dai da wata magana. Sai ka ce wanda ya zo daga wata nahiya.
To ai gaskiya ta faɗa. Shirbanka da gidan nan. Har mun manta wallahi.
Amma kuma fa Umma ta ce ba zuwa gidan mu kuke ba.
Faɗa ta nan ya shiga ta nan ya faɗa.
Haka ne.
Kaga wannan kayan da ta saka? A can ƙasan akwatin ta yake. Tun da wancan sallan da aka yi mata.
Gaskiya ne.
Ka ganta?
Ka ganta ko ka gan ku?
Kamanya.
Kamar yadda na faɗa.
Kin ga dare yayi,
Asuba ta gari,
sai da safe.
Ka daina korata. Kaga dare yayi,
Asuba ta gari,
sai da safe.
Ki daina korata.
Dan Allah yaushe za ka zo, zuciya na kira ka zo.
Na amsa.
Hatta iyaye sun ce ka zo, ‘yan uwana sun ce ka zo, kaga ƙawaye sun ce ka zo. In za ka zo, ka zo min da hotonka wanda zai kora duka kiwata.
Shekaru da yawa ina ta kewarki, ban asamin saboda ƙaunarki. Yanda zan fasa koyi na yau ɗinki, haka za na kula miki da ƙaunarki. Ji ki cewa kuwa ina son ki, wanda duk ya yi miki jayayya ni da shi masana za mu fuskanta.
Zuciyata sai da ta min yaji, ta yi fashi ta kuma zaman daji. Duba jarumai na garin jaji, sun kasa sata ta baro zaman daji. Kira guda kai muryar ka ta yi gunji, ashe ashe zan kama da soyayya. Allah ya sa gare ka zan yi kulliyata.
Da muka tsaida batun zan taho, sai na ji tamkar jiki na tsoho. A ko'ina kin bugan ƙaho, ƙaho na zuƙar da zan taho. Na rasa nauyi kama da sanho, na ta fara'a kama da lanho, da fargaba sanda zan taho. Da dai na zo ki kai mini halin zuci kamar in ce a bani amarya ta. Ganin ki na sani
Ganin ka na sani
muryar ki na sani
muryar ka na sani
Ki duba birni kamar Abuja, na rasa wanda za na sa a raina. Ruwan zuma sha ki ban ina jira, tamkar manoma da kan jira bazara. Ki bani ƙauna, ki amshi ƙauna, ki bani soyayya, ki amshi soyayya. Ganyen da yayi ja ƙasa ya faɗo, Juna,
ƙasa ya faɗo. Mu kalli juna, ƙauna mu fuskanta.
Ki juyo in ga kyakkyawan fuskar taki.
Ya fara. A'a, ya. Ban gane ba.
Mommy, ya Fahad ya zo muna hira da shi. Ya gama gaya min abin da zai gaya min. Kawai muna cikin hira sai naga kawai ya kalla fuska ta a tsorace. Sai ya miƙe tsaye. Ya fara ja da baya har ya fita, ni ban san me ya gani a fuska na ba.
Farida, me yake faruwa ne cikin lamuran aurenki?
Mommy, ni ma ban sani ba.
Kai. Allahu akbar. Ya rasu? Ya Allah. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba kowa ne.
Gafarta masa.
Dan sun da zuwa.
Yau barka
Allah ya ji kanshi.
Amin ya Allah.
Allah ya gafarta mishi. Amin. Malam, bismillah da Allah ya magana da kai. Malam, me ya faru ne haka naga?
Wallahi wani saurayi ne kawai aka wayi gari aka ga gawan shi.
Allahu akbar, Allah ya ji kansa da rahama.
Amin su ma.
To wallahi ni bako ne, shigowa na garin nan kenan kuma na zo na same ku a cikin jimami irin wannan.
Malam, lafiya kuwa?
Eh, gaskiya lafiya lau, ni bako ne. Na zo ne zan je ƙauyen Tsamiya Uku. Shine naga dare yayi, na ce bari in tsaya a nan tunda an ce min can hanyar ne ba ta da kyau. Na ce bari in kwana a nan zuwa gobe Allah ya kai mu sai in sami mai mashin ya ƙarasa da ni.
Wato abin da suka faɗa maka gaskiya ne. Hanyar ba hanyar bane ba ta da kyau, domin sun ɓoye maka wani abu ma wanda ya fi haka ɗin. Wato kan tsamiyan kanta ita ne ke da matsalan fiye da wannan hanyar.
To amma da Allah zan samu inda zan ɗan zauna haka zuwa Allah ya kai mu gobe. Ni ban san kowa ba a nan garin, ban ma taɓa zuwa ba ma. Ni almajiri ne, karatu zan je nema, almajiranta na taho.
Wato wannan al'amarin akwai ban tsoro. Wai wace irin yarinya ce wannan wanda duk wanda ya furta mata kalmar so kawai sai ya mutu? Yanzu aƙalla ƙasar samari sun kai su bakwai a wannan garin. Duka sun mutu saboda sun ce suna santa. Ita kuma yanzu yarinyan an kore ta, ta bar garin kwata-kwata. Yanzu ni ban ma san inda suka tafi ba.
Gaskiya ne, wani alamar da me ya kama.
Ya kiyaye.
Amma
To wai shi meye musabbabin wannan firgici? Ni fa tunda nake a rayuwa na ban taɓa ganin firgici irin wannan ba.
Wallahi Alhaji ban sani ba. Kawai daga dawon shi daga gidan wannan Farida, 'yar gidan Hajiya Hadiza. Kawai ya dawo a gigice yake ce mun, "Hajiya, duba fuska na ta biyo ni."
Dama yake san tana da wannan larura ne ita yarinyan, sannan kika bari har ya je ni fa ya fara neman ta. Ke ne fa kike cewa lalle lalle in ɗauki kuɗi in bashi yi musu tsaraba. Saboda Allah fa.
Wallahi Alhaji ban sani ba, domin ni ban san yarinyar nan tana da matsala ba. Kuma in Allah da zan je in samu mahaifiyarta. Ai daman ta san yarta ba ta da lafiya take so ta haɗa wannan cutan da ni, to wallahi ba zan ɗauka ba. Har gida sai na bi ta.
Wa alaikum salam. Sannu likita. Sannu sannu. Don Allah ka taimaka mu, ka bani babban gudunmuwa don Allah don Annabi. Yaron nan shikenan mun kwara ɗaya. Don Allah ka taimake ni.
Amma zuciyar shi ne ta ɗan buga saboda wani ɗan firgici da ya samu, amma insha Allah mun yi ƙoƙari iya abin da za mu iya yi, in Allah da zai samu sauƙi.
To likita, da Allah ni dai ka taimaka mu. Ni ko nawa ne zan kashe akan wannan yaron, shikenan mun kwara ɗaya, ka taimake ni.
Sai dai lokaci lokaci zai iya tashi, amma insha Allah za mu yi ƙoƙarin iya bakin ƙoƙarin mu insha Allah. Mu ga Allah da ya samu lafiya da yardan Allah.
To, ni Hajiya Hadiza na shiga uku. Hajiya Hadiza ta cuce ni, wallahi ba zan yadda ba, wallahi ni ma sai na nuna mata.
Ta cuce ki ko kin cuce ni?
Sannu Fahad. Ka daina ganin abin da kake gani ɗazu?
Idan na rufe idona, Farida nake ganin ta biyo ni da wuƙa. Tana ce min idan har ban bar ta ba, ban rabu da ita ba sai ta kashe ni.
Waye yake faɗin cewa ya kashe shi da wuƙa? Na ji yana maganan za ka shi da wuƙa, waye?
Ka ji wa baƙar furtan nan na Farida yake gani. Mafarkin da ya jiya, ita ta biyo shi da wuƙa take cewa za ta kashe shi.
To me na wahal da kai? Fahad ya riga ya rabu da ita tuni. Ni da ma na tabbatar maka na cewa wannan yarinyar ba mutum ba ne. Ni dai roƙo ne da Allah yaro ne ya samu lafiya ya koma kamar da. Amma ina tabbatar miki wallahi in su yi wasa sai na shari'a ne da su. In banda jaye-jaye irin naku na mata fi sabilillahi.
Haba Alhaji.
Jaye-jaye irin naku na mata, yanzu ga fitin da kika ɗauko mana. Ga irin wahalar da kika kwaso mana yanzu.
Haba Alhaji. Hajiya Hadizan ne baka santa ba? Har kake cewa kwashe-kwashe? Ai mun daɗe da ita. Sai dai ta bani mamaki domin ni ban san cewa haka take ba. Domin tana neman ta kashe min ɗana ƙwaya ɗaya. Haba.
Fahad, ni fa na ganin rabonka da abinci tun jiya. Yanzu me kake buƙata ka maka?
Ba na buƙatar komai.
Subhanallahi Alhaji. Ka ji abin da yaron nan yake faɗa. Ba za mu haɗa da malami ba?
Ni ba wani maganan malami. Ba wani maganan malami ko kusa. Ni zan ɗauki yaro nan fita da shi waje. Kawai zai fi samun cikakkiyar kulawa.
Ni wannan abin yana bani mamaki. Yaran na ɗaya ba wai ba su da kyau ba ne. Suna da ilimi, suna da sutura, suna da kuma da kuɗi da ya bakin gwargwaro na rufin asirin Ubangiji. Ki ga yaron nan ɗan wajen kwamishina tun da ya zo so ɗaya bai ƙara dawowa gidan nan ba.
Gaskiya Alhaji, ni dai yaran nan asiri aka yi musu.
Wani irin asiri, Hajiya? Yanzu duk gaba ɗaya rasa wanda za a wa asiri sai yayayen. Ba ma wai a kanmu ba. Sai na kira shi asiri.
Alhaji, kai ka manta halin ɗan adam ne? Shi ɗan adam yanzu nan ba so yake kawai ya ga ka faɗi ba. Shi yana son ci gaban mutum ne. In ba haka ba ka tuna shekarun bayan nan da suka wuce mana. Yaran nan waza fa hakorin su fa muke yi a kofan gidan nan. Muka ce saboda ka tsaye musu da karatunsu mu kori wannan, wannan ya zo mu kore shi. A rana in ba a zo a ƙasar ba a zo ba wajen mutum 10 ko 20 sa zo neman su. Amma kuma an wayi gari yanzu ɗayan ma yana neman ya gagara. In ba harkan asiri ba menene wannan?
Ba ina nufi ba ne. Akwai laifin ki a ciki.
Me laifi na a ciki fi sabilillahi?
Laifin ki cewa shine zaki gansu da irin shiga wanda bai kamala ba, a bai kamata ba.
Ya kamata su dinga shiga wanda ya kamata, wanda zarar mutum ya gansu ya san kammalallu ne, mutane ne wanda na ƙwarai. Kin kasa yin faɗin musu faɗa akan irin wannan abubuwa. Yara suna shiga kusan tsirashe su gaba ɗaya a waje. Ya za a ce aljanu ba ma wai mutane ba ce za su ƙyale su?
To in ka fita gidan nan ƙarfe nawa kai kake dawowa?
Ko da ƙarfe nawa ke dawa, kin fi ni sani saboda ke ce kike da su dare da.
To ai ba haƙƙi na ba ne ni kaɗai da zan dinga ma yara tarbiyya. Kai ma meye amfanin ka a matsayin ka na namiji a gida? Sai ni kaɗai a barni da su a ce ni ne kaɗai ne zan musu tarbiyya, kuma duk abin da ya tashi sai a dinga cewa ni kaɗai ce, ni ce, ni ce, ni ce, dan dai ni aka rena. Eh?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Haba Hajiya. Ban taba ganin kin shigo gidan nan da wannan irin fuskan da kika shigo min gidan nan yau ba.
Lafiya ma kike tambaya na? Kin sani akan abin da kika sani kike ce min lafiya? Wallahi da kin bari yayin auren Fahad da yarki mai tarin aljannu da kin tafka babbar kuskure.
Ban taba tunanin za ki shigo cikin gidan nan da irin wannan korafin da kika shigo min da shi ba. Ai na ɗauka wani ne zai zo yi min, amma ba ke ba.
Ko dai ke kin ban mamaki. Watan ki rasa wanda za ki turo ya zo ya nemi auren yarki sai dan aminiyanki? To wallahi Fahad yana nan a kwance a asibiti. Ki ji ki gani idan abu ya same shi. Wallahi za mu zuba da ni da ke.
Da sani na me? Me zai faru? Me zai faru? Ai daga jika sai matsa don ki jin gaya miki.
Mu zuba da ni da ke wallahi tallahi.
Dalla gafara ta Kin daɗe ba ki dawo ba.
Ina nan dawowa Wallahi kin san halina.
Ina jiran ki, ki je ki zo. Ki zo ki abin da zaki. Daga jika ai sai matsa, me ya rage kuma? Kin zo wani sukutun sukutun da ke wai wani an sa yayin da ake mara mutunci. Ina jiran ki.
Ciwo ne yana kan kowa. Masifaffiya.
To, addu'a ya kamata mu yi ta musu, Alhaji. Ubangiji Allah ya kana ƙwarai da za a daidaita.
Ya sauka.
Allah ya sa magana Ahmed ta ɗore, kada a samu matsalar komai a hanya.
Sai ba.
Na'am.
Sai ba kenan. Allah ɗan kawo min wani abin sha mana.
Abin sha? Kaman wani.
Duk wanda kika kawo min, kalan wanda kike sha, shi zan sha.
To yanzu idan na je na kawo maka kalan da baka so kuma fa?
Daga yin sai in fara shan irin shi.
Ka ganka? Dina bana so.
Wow. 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 Wow.
Gashi.
Kaina.
Sai ba.
Anti Farida, dan Allah akwai wani abu a fuska na ne? Me yasa Ahmed ya gudu ne? In? Ko me ya gani a fuska na ban sani ba, ya fita gidan nan da gudu. Ki faɗa min.
Musaiba, ba komai a fuskanki. Kamar yadda ranar na ce miki ki duba fuska ta kika ce baki ga komai ba. Ki ba komai a fuskanki wallahi.
Ba komai?
Ban san me ke faruwa da mu ba.
A'a, ikon Allah. Watan malam, kamar yadda na sha gaya maka. Duk wanda ya zo wajen su da kan maganan aure ne. To ƙarshen shi da zaran ya tafi shi kenan.
Kuma wani abin takaici, abin bakin ciki shine ko da ya tafin za ga cewa wai suna ganin fuskar su ko yakan canza kamar waɗansu dodanni ko waɗansu abu dai da yake firgita su haka.
Ai ina ganin wannan abu sharrin jinni ne, don su kaɗai ke yin irin haka.
To wannan abun malam ya kamata a san menene abin yi. Ko da yanzu shin malam ya mafita?
Babu damuwa. Insha Allahu akwai turare da zan haɗa da hayaƙi kala huɗu zan kawo. Za a ba su su yi amfani da shi zuwa kwana 9 sai mu gani kuma. Ina ganin insha Allahu za a samu waraka.
Gaskiya na gode malam, don Allah a taimaka mu.
Babu damuwa, zan iya ƙoƙarina.
Kyan ya mace ɗakin mijinta.
Gaskiya ne.
Na gode. Allah ya saka da kai. Sai na sake neman ka kuma ko kuma sai in ka kawo magani. Masha Allah. To na gode malam. Na gode. Na gode. A sauka lafiya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. San da zuwa.
Yawwa. Umma ana ta aiki ne?
Wallahi ina ɗora girki.
Sannu. To umma ban ɗan taya ki.
Kar ki damu. Ai ba sai kin taya ni ba. Na ma kusa gamawa.
To Amina fa?
Amina kin ganta can a zaune. Gyaran gero ya na sa ta tuntuna har yanzu bata gama ba.
Umma lafiya take kuwa?
To ga ta can dai. In kin je kya gane ma idonki.
Amina. Haba Amina, tunanin me ke haka?
Saka dole in yi kuka. Duk sa'o'ina na cikin garin nan duk sun yi aure. Ke ba gashi aka sa miki rana. Kowace tana ɗakin mijinta. Ina son gani a ɗakin mijina ba hali.
Haƙuri zaki yi Amina. Duk abin da ya tsanani akwai sauƙi, wata rana sai labari. Duk wani ɗan adam yana sanar da ƙaddarar shi mai kyau da mara kyau.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum
Salamu alaikum.
Wannan wani irin sallama ne haka? Sallama ake yi, amsa ake yi, amma yi ake yi amsa. Malam Garba?
Ai ni na zo ne in bada kashedi.
To na me fa?
Akan maganar yakka. Cewan daga yau na raba yakka da yata gaskiya fi sibilillahi. Shi sa na zo in maka sheji, in ma baka sani ba ka sani. Yawwa, ba yakka ba yakka ba yana. Yawwa.
Malam Garba.
Gaskiya ba zan iya ba.
Me ya zafi haka? Bai kamata a ce ka buɗe baki ka furta irin wannan kalamin daga bakinka ba. Za ka raba Amina da ‘'yar uwarta. Ka san ba zai yiwu ba. Ƙawaye nawa Amina take da su a garin nan? Ba wanda ya taɓa zuwa ya kawo ƙara ko kuma ya ce zai raba ta da ƙawacen da suke da ‘'yar wajensa sai dai kai.
Sun ga za su iya ne. Yarinya na ƙwara ɗaya ƙwal asabe. Eh? A ce za a kawo wani abu, wallahi ba zan iya ba. Yawwa, dama na bar sako a gaya maka. Yawwa, gaskiya ba zan iya ba. Ba zan iya ba. Ina kallo da rana tsaka kura ta kama ni, wallahi ba zai yiwu ba.
Ai shi kenan.